To, na farko dai Muhammadu, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a Allah ya azurta musulunci da ɗaya daga cikin Umar guda biyu. Aka samu Umar bin Khattab ya shiga. Saboda haka duk sanda aka samu mutumin da Allah ya ɗaukaka ya kai wani matsayi ya shigo addinin Musulunci, abin farin ciki ne. Kowa ya shigo ana farin ciki, amma idan mutum yana da matsayi ya shigo, ƙarfafa ce ga addini. A matsayinka kana aikin 'yan sanda har ka zama assistant commissioner, kuma kana OC na mobile a Lagos, jiya da aka gaya mana da daddare aka ce za ka shiga Musulunci, da ana yi da za mu ce a zo a zauna a fada a lokacin don kada a jinkirta. Da ka zauna a garin nan, yanzu kana Lagos, mun tabbata shi alkali ya maka bayani. In ka shiga addini kana dubawa za ka ga koyarwar kusan duka koyarwa ɗaya ce, don Kiristoci mazowa littafi ne. Bambanci mu a addinin Musulunci mun tsaya akan cewa Allah ɗaya ne, ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, bai haihu ba, ba a haife shi ba. Annabi Isa alaihi salam yana cikin manyan manzannin Allah, ulul azmi, muna girmama shi, muna karrama shi. Kuma shiga Musulunci ba ta sa ka rage masa ganin girmansa ba. Bambanci kawai mu ba mu ɗauke shi Allah ko ɗan Allah ba, amma cikin manyan bayin Allah yana kan gaba. Haka mahaifiyarsa Nana Maryamu, a cikin Ƙur'ani akwai sura guda da aka sa mata sunan Maryam. In ka karanta za ka gani. Kamar yadda Kiristoci suka yi imani, mu ma mun yi imani Nana Maryamu bata sadu da wani namiji ba ta haifa Annabi Isa. Amma Allah ne ya kaddara, ba Allah ne ya haife shi ba. Saboda haka yanzu lokaci ne da za ka samu mutane wanda za su ilmantar da kai yadda ake yin abubuwa na wajibi na addinin Musulunci, kamar sallah da azumi da zakka da hajji, kuma ka riƙe kyawun halayenka da kyawun ɗabi'unka. Shiga Musulunci bai raba ka da mahaifinka ko mahaifiyarka ba. Ko ba su shiga Musulunci ba, tilas ne ka yi musu biyayya, tilas ne ka yi musu ɗa'a, tilas ne ka kyautata musu akan dukkanin abin da ba cewa suka yi suka bar addini ba. Haka dukkanin 'yan uwanka da iyalanka da masoyanka, ka ci gaba da mu'amala da su mai kyau. Duk wanda bai yaƙe ka akan addini ba, kada ka yaƙe shi. Wanda bai cutar da kai akan addininka ba, kada ka cutar da shi. Wannan shine koyarwa, ita ce koyarwa ta addinin Musulunci. Kyawawan halayenka za su sa wasu 'yan uwanka ko abokanka su ma su gani su shigo cikin addinin. Saka muna so ka ci gaba da waɗannan kyawawan halaye. Kuma mune maka fatan alkhairi, mune maka murna cewa daga yanzu dukkanin wani zunubi naka Allah ya yafe maka, sai dai kuma daga yanzu a fara. Mune maka kyakkyawan fata, Allah ya tabbatar da kai akan addini, Allah ya baka ikon fahimta da riƙewa, kuma Allah ya sa shigowar ya zama alkhairi gare ka, kuma ya zama alkhairi ga al'ummar Musulunci. Za mu samu lokaci ba yanzu ba a zauna a tattauna, kuma dukkanin waɗanda suka zama sila, ko saboda kyawun halaye, ko saboda wa'azi, ko saboda ilmantarwa, aka samu kamar ka ka shigo addini, Allah ya ba su lada. Kuma muna fata za su ci gaba da riƙe ka da ci gaba da taimaka maka har ka samu tsayawa, cikakkiyar tsayawa a cikin wannan hanya da Da ka ɗauka.